نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A satin da ya gabata muna cikin suratul Tauba. Mun tsaya daidai cikin suratul Tauba. Mun tsaya daidai inda malam ke magana to yu'fa bi nunin ku duna dhammin wa fa'uhu dhammu tu'adzabtahu bin nuni wasila wa fi dhalihi kasrun wa da'ifatun bi nasbin wa fu'i an asmin kullu watala. Zamu tashi inda mallaci wa haqqun bi dhammi as-sawi ma'a Thani fathiha wa tahriku warshin qurbatun dhammahu jala ومن تحتها المكي يجر وزاد من صلاتك وحد وافتح التاشذا على ووحد لهم في هودة ترجئ همزه صفا نفر مع مرجعون وقد حلا وعم بلا واو الذين وضم في منسس مع كسر وبنيانه ولا وجرف سكون الضم في صف كامل تقطع فتح الضم في كامل على يزيغ على فصل يرون مخاطب فشا ومعي فيها بيائين حمله. Malin cewa haƙƙun bi dhammi sau'i, haƙƙun shine ramzun liman? Na'am, Ibn Kathir wa Abu Amr. Da haka haƙƙun su ne Ibn Kathir wa Abu Amr suna karantawa bi dhammi sau'i tare da wa as-sau'i dhamma. Da in kana da as-sau sai su yi dhamma, bi suke wa dhamma? Suna wa sinun dhamma. So su ce alaihim da'iratu su wallahu samiyun alim wa min al-a'rabi. Da haka wa haqqun bi dhammi sau'i ma'a Thani fathiha, tare da na biyu na cikin suratul fath. Suratul fath ita ma tana da as-sau, ita guda kusan uku gare ta. Gane ko? Na farko ba a yi saɓani a kai mishi fatha ba, na biyu shi an kai saɓani, na uku shi ma bai da saɓani. Na farko shine wa yu'adhib al-munafiqin wal munafiqat wal mushrikin wal mushrikat adh-dhannina billahi dhanna as-sawi. Kaga as-sau na farko ko? Alaihim da'iratu sawi, shi annabi ko? Sannan can gaba akwai wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Da haka na biyu din, na farkon da na uku din ba su da saɓani. Da haka adh-dhannina billahi dhanna sawi kowa na fatha. Alaihim da'iratu sawi shi annabi, to shine Ibnu Kathirin da Abu Amr suke mishi dhamma, suwa sinun dhamma. Na uku shi ma ba su saɓani akai, wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Haka ma na akwai na suratu Maryam, shi ma bai da saɓani. Ya ukhta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Haka wala qad ataw ala alqaryati allati umtirat matara sau'i, shi ma bai da saɓani. Da haka guda biyu din kuma dukkanin su lafazi guda na. Wannan suratul Tauba akwai alaihim da'iratu saw wallahu samiun alim. Shi kuma suratul Fath shi ma alaihim da'iratu sau'i wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam. Da haka duk alaihim da'iratu saw, wanda ta da alaihim da'iratu shi an kai saɓani akan karanta shi da fatha ko karanta shi da dhamma. In an yi dhamma ma shine azaba. As-su ana ce mata as-su'u, ana ce mata, ana kiranta azaba, shi kuma as-sau shi masdari ne. Ko su ma suna cewa kusan duk ma'anar su ɗaya. Shine abin da ya muni, in azaba ta yi muni to ana kiranta as-sau'i ko ana kiranta as-su. Da haka wa haqqun bi dhammi as-sau'i ma'a Thani fathiha. Mun gama shi ko? Sai ce wa tahriku warshin, tahrikin warshin ga qurbatu. Da haka qurbatu maf'ulin bihi na. Sai dai abin da ya sami mishi raf'a saboda alal hikaya. A qur'anance rafa'a gare shi. Ko? Ala innaha qurbatun lahu. Da aka biyo ya karanta shi da ai mishi li'rabi. Tunda hikaya na an kai dole a bashi nan da rafa shi. Da haka tahrikin warshi, wato wayin wasalin warshu ga qurbatu. Warshi yana wa qurbatu yini mata wasali. In ka diba qurbatu me ke buƙatar wasali gaba ɗaya? Eh, wa ra'un. Kafin da tana da wasali. Ra'un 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 ba ta da wasali, ba'un tana da wasali, ta'un tana da wasali. Da haka harafin da ke buƙatar tahriki shine ra'un, ita addiyar da sukuni. In gane ko? Ala innaha qurbatun lahum. To sai warshi yayi tahriki. In gane ku? To amma sai ya zo tahriki, dama in ya ce tahriki, yayi idlaqin tahriki, didduhu shine At-tahrik al-mutlaq shine fatha. Gane ku? To da ya zama warshi ba fataha ya kai ba, kaga yana buƙatar ya ƙayyade ma wani irin wasali warshi kai. Sai ce dhammahu jala. Jala dhammahu, da haka dhammahu maf'ulun bihi na. Da haka shi warshi ya bayyanar da dhamma, wannan tahrikin dhamma ce gara'un. Da haka zai ci kenan ala innaha qurubatu, qurubatu bikum qurbatun lahum, ala innaha qurubatu, sai dhamma gara'un. Kuma abin da yasa an bashi tahriki, da inda ya ce warshi yayi dhamma dai, ne ce warshi yayi dhamma dai, wanda ba warshi ba zai karanta yau zai fata. Ya ce wa haythu aqulu dhammu wa rafu sakitan fa ghayruhum bil fath. To da ya zama wanda ba wani warshi ba fataha ya kai ba, iskani ya kai, dole sai ya buƙaci tahriki. Shi kuma dama tahrikil mutlaq da tahrikil muqayyad dukkanin su kishiyoyin su shine iskani. In ya ce wani yayi tahriki bil dhammi, wanda ba shi ba ya iskani. In ya ce wani yayi tahriki yayi shiru, shi wanda ba shi ba ya iskani. Kamar irin su inda yake cewa wa hurrika ainur ru'bi dhamman, kaga wa hurrika ainur ru'bi dhamman, ya ce an yi tahrikin ainur ru'bi ai mata dhamma. Kaga wanda ba shi zaka ɗauki mishi didda tahriki, ce didda tahrik shine iskani. Da aka at-tahrik al-mutlaq da at-tahrik al-muqayyad dukkanin su kishiyoyin shine iskani. Wannan shine tahrik al-muqayyad, ya kayyade shi. Ko da bai kayyade shi ba, inda ya tahriki to iskani, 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 iskani shine kishiyarsa. Sai ce wa man tahtaha al-makki yajurru wa zada min salataka wahid wa ftah tasharan ala. Wa man tahtaha, inda Allah yake cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها. To shi wannan tahtaha ya ce al-makki yajurru, Imam al-Makki shine Ibn Kathir yana jarra, sai ya ce tahtiha, shine ma'anar wa man tahtaha, wa man tahtaha al-makki yajurru. Sa'annan wa zada min, sa'annan ya ƙara min. Eh, na'am, Ibn Kathir al-Makki ƙwarai. Kaga yayi jarra ga tahtiha, tunda ya ce man tahtaha, gane ko? Shi man din ba kalmar Qur'ani ta ba, gane ko? Kana nihin tahtaha din makki ya jurru, wa man tahtaha al-makki ya jurru wa zada min, sai ƙara min. Yau shine ƙarin da yi, sai ya zama kina wa adda lahu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Sai ya zama kinan shi gaba ɗaya babu inda adda wannan lafazi, dama shi ɗaya ne kwara guda. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, ya an kai ma tahta sai ya zama mansubun ala zarfiyya tahtaha, in kuma ai min sai ya zama min ita mata jarra, min tahtiha al-anharu majrurun jar wa majrur zai zama. Gani kuma a mushaf al-makki shi dai an karuta min duk masahib ɗin nan guda wanda Uthman bin Affan ya rubuta su, zai da suka rubuta na mushaf Madina, mushaf Sham, mushaf Basra, mushaf Kufa, dukkanin su ba su da min. Amma mushaf al-makki, mushafin Imam al-Makki, mushafin da an ka tura a Makka, shi wannan shi ke da min. Tun da yana da min, shi ma sai karanta da lafazin min. An gane ko? Da haka Ibn Kathir shi ɗaya karantawa, shi ɗaya ke ƙara min ɗin, sauran duk ba su da min. Da haka wanda ba Ibn Kathirin ba, kaga bai ba zai jarra ba. Ko tunda ya ce Ibn Kathir ya jurru, me ya diddu jarri? Eh? Diddul jarri, in ya ce jawani ya karanta da jarra, me ya diddu jarri? Ya nasba. Yawa nasba. Amma nan ba nasba ba. Tunda ta hata shi kaga ba nasba ce ba. An gane ko? Fataha ce. Duk da cewa dai fataha dai ta shi ma wancan inda nasba na fataha za a yi. Tunda wancan mahallu irabi, wannan mahallu bina'in na. Wa man tahtaha al-makki yajurru wa zada min, ya ce salataka wahid, salataka inna salataka sakanun lahum. Yace wahid kai tauhidi ne, kai ifradi ne. Salata, inna salataka sakanun, salataka wahid waftahita, kuma ƙawata un fatha. Da haka za ka yi ifradi sa'annan ƙawata un fatha, sai zama inna salataka, kace salawa, salawat shine jam'in sala, gane ko? Walladina hum ala salawatihim ko salatihim. Da haka salataka wahid kai tauhidi ne, waftahita ƙawata un fatha.
Shine qira'at yau shadan ala. Kaga shinun rafzul wan Hamza sai ala ainu Hafsan Asim. Da haka da Hafsan Asim da Hamza da Kisa'i suke karanta inna salataka sakanun lahum. Wanda ba su ba kuma sai su karanta da kishin abin da ambata. Me yake diddul ifrad? Ya ce wahid kai tauhidi. Kenan su suna karanta da me? Da jam'i. Sannan ya ce waftahi ta ƙawata an fata mi ad-didd al-fath yau kasra wa akhaitu bayna an-nun wal ya wa fathim wa kasri. Da haka sai su inna salawatika sakanun lahum. Shi jam'an ga jam'u muannas salim. Wancan ma jam'u muannas salim shi wancan da an karanta shi da mufradi da ma yana ɗauka harakat. Ana mishi nasba da fatha, a mishi raf'a da dhamma, sannan a mishi jarra da kasara. Inda mufradi na. Amma in jam'i na an ka samu saɓani. In jam'i na sai a mishi raf'a da dhamma. Amma in zo nasba da jarra duk kasara aka mishi. Gane ko? Wasu bi kasrin jam'a ta anisin salim wa alam bi anna al-jam'a wal muthanna raf'u ma billahi haythu anna. Sai inna salawatika sakanun lahu. Shi ma mansubi na wa alamatu nasbihi al-kasratu niyabatan an al-fath li'annahu jam'u muannas salim. Salataka wahid waftah ta shadan ala wa wahid lahum. Yace haka ma kai tauhidi lahum gare su suwa. Yawa da Hafsa na Asim da haka wahid lahum kai tauhidi lahum gare su Hamza da Kisa'i din da Hafsu. Fi Huda, a cikin suratu Huda. Qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una. Sai ce su ma kai tauhidi gare su a suratu Hud. Amma a shi na suratu Hud bai faɗi wasalin ta'un ba. Ko saboda mi? Saboda wancan marfu'i na. Da haka shi in dai mu an jama'u muannasu salim ne, in dai marfu'i na dama ai da ban mashi bayani da ban ma ake mishi rafa. Tunda mubtada na. Qalu ya Shu'aibu asalawatuka ta'muruka mubtada na. Ayo shi wanda shine khabarin sa. Da haka wancan zaman da suka karanta da jam'i sai zama asalawatuka, wanda suka karanta da mufradi asalatuka. Shi abin da yasa nan shi sa kalmar salah ita idan ta zo mufradi ana amfani da ita mufradinta ta zama jam'i ko ta zama mufradi. Idan aka ce wa qimus salata, ko tsaye da sallah, ai ba sallah ba guda ta ba, ai ba ana nufin kai sallah guda ka tsaye da sallah ba, ai ko ba haka ba. Da haka as-salat din yana nufin salloli. Eh, daga cewa qimus sala, ku tsaye da salloli, ba ku tsaye da sallah. Kai da zan ga ce sallah da kai kwara ɗaya shi kai ka tsaye da sallah. Amma ana nufin a sallolin da sun kai duk sallolin da ka samu magariba, isha'i, bi duk ka da su. Amma wanda suka karanta da wanda suka karanta ifradi, kaga ma'ana ta ma'anarsa a ma'ana za ta take bayyana. Da aka ce as-sala ana nufin shine addu'a. Nan kalma yana nufin addu'a, addu'a. In gane ko? Inna salataka sakanun lahum. Cewa addu'arka natsuwa ce gare su. Idan ka an kuma da malu sabata tubahiru wa tuzakkihim biha. Amma idan ka inna salawatika, saboda me? Saboda saɓani, saboda tanawu'in da ibadodin. Akwai addu'a, akwai sallah, akwai mi, akwai istighfar da zaka yi musu, akwai addu'a, addu'a ma kala kala ta ai. Wanda za a wannan kila ta ja, wanda za a wannan, wanda za a ta sha ban da wannan. Dan shi wanda suna kanta da jami'i. Wa wahid lahum fi huda turji'u hamzuhu safa nafari. Sai ce turji'u hamzuhu safa nafari. Ihmazi ga kalmar turji'u, wanda ma ba shine asalin kawo wannan kalma ba. Shi wanda murji'una shi asali, tunda shi adda wa akharuna murja'una shine muke akai. Wa akharuna murja'una li amri Allah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alayhim. To sai zama da shi murja'una din da turji'u kusan tafiyar su ɗaya. Magana su tafiyar su ɗaya. Sai fara kawo turji'u wanda yana can suratul Ahzab. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Sai ci to ihmazi sanya hamza a kalmar turji. Turji'u hamzuhu, wanda suke sa hamza su sa masa hamza su karanta ya turji'u su ne safa na farin. Kaga safa na farin yau Ibn Kathir da ba mu da Ibn Amir da Shu'ba, wannan suke ihmazi kalmar turji'u. Turji'u hamzuhu safa na farin ma'a murja'una, tare da kuma murja'una, wanda shine a mahallu shahid. Yawa akharuna murja'una li amri Allah, sai su wa akharuna murja'una li amri Allah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim.
Gane dukkanin su ma'anar su ɗaya, illa kawai wanda ya kasa mun yi shi wancan wa ana farin arji'uhu. In gane ko duk wanda sun kasa hamza can arji'uhu sun sa hamza na banda shu'ba. Ya shi shu'ba can bai da hamza. Wa ana farin arji'uhu bil hamzi sakina wa fil hamzi dhamm wa fil ha'i dhamm lafa da'wa wa hamala wa askin nasiran faza wa silla ghayrun wa sila jawadan duna rabbil litusala. Da haka na farin din suna Ibn Kathirin da Abu Amr da Ibn Amir sun samu garin shu'ba a nan. Da haka shu'ba bai tare da su a wancan kalma ta arji'u, shine at-ta'khir. Turji'u man tasha minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Sannan kuma akwai wata ka'ida da yake da ita. Duk lokacin da ya ce ka ƙara hamza, ya ce wani ya ƙara hamza, in wannan hamza ba ta da sura, ba ta da sura ba aza ta sama wani harafi ba, to idan wanda ba shi ba zai karanta ba tare da sura, ba tare da sura, ba tare da hamza ba. Dan yanzu ne yanka ce da ya ce safa na farin suna sanya hamza, ya wanda ba safa na farin ya za su karanta? Ba da hamza ba, amma da mi za su karanta? Yawa sai su sa turji man tasha'u. Saboda me? Saboda ita hamza turji, kalmar turji sama mi aka za a amsa ta in za a karanta? Yawa saman yawa za a karanta ta. To tunda saman yawon za a aza wannan hamza ta turji'u, to wanda ba su ba suna cire hamza za su bar yawon din, sai zama turji man tasha'u. Amma ita murja'una li amrillah, saman mi za a aza hamza? Saman wawan? Yawa ba saman komai take ba. Irin su ta as-sabi'ina, ta as-sabi'una, ita ba ta da sura. To tunda ba ta da sura, wanda ba su hamza ɗaya za su cirewa, ita wannan wawan ba su cire ta. In gane ko? Saɓanin shi wancan turji'u, shi turji'u za a aza hamza saman ya'un ko wanda ba safa na faɗin ba za su cire hamza, amma za su bar surat, sai su karanta turji man tasha. Ba sun bayan nan za su karanta turji man tasha ba, turji man tasha, a turji'u man tasha, za su turji, za su bar ya'un. Wajen murji'u ne shi kuma tunda hamza ba ta da sura za a cire hamzat, wannan wawu din ba sura hamza ta ba, tunda ba saman ta an ka aza, ba saman wawu an ka aza hamza ba. Yawa kamar irin su, amma in ya zama tana da sura za a karanta surarsa, kamar irin su diza wa yahmizu diza khushan khashan shafa hamida ta suratul najmi. Kaga diza saman mi ake aza hamza? Saman yawa. Yawa da haka sai ya zama tilka idan qismatun diza ga wanda ya sa hamza, wanda bai sa kuma ya bar sura ya zama diza. Wa dakka ala tanuna wamdatu hamizan, shi kuma da ka da to sai a cire ta rai sai zama dakkan. Gane ko? Da haka in hamza tana da sura a bar surata, kamar irin su wa badi'a ba'da dalibil hamzi, wajen badi'ar ra'ayi ya ce a karanta da hamza ga Abu Amr. Da haka wanda ba Abu Amr ba zai sa ya'u, tunda wannan hamza sama yawa za a zata zai bar sura. Ƙa'ida ce tana da muhimmanci sosai wannan. Na'am, sai ce turji'u hamzuhu safa nafarin ma'mur ja'una wa qad hala wa amma bila wawil ladina. Yace amma su ne Nafi ibn Amir, yawa suna karantawa ba da wawun ba ga kalmar alladina. Nan ba yana nufin wawin ladina ba, idafa ta ba. Asali yanda yake wa amma bila wawin alladina. Gane ya zama kenan qara'a amma alladina bila wawin, shine taqdidin, shine taqdidin baitin. Na haka qara'a amma alladina bila wawin. Da haka wa ba wawin ladina, tun alladina ya babu wawan, wali haka ya bafa aka ce wawu din ladina, alladina ba ta da wawu. Na haka ne yana nufin wancan din bayan wa ahurnu murji'una li amrillahi imma yu'adhibuhum ma yatubu alaihim wallahu alimun Hakim walladina ittakhadhu masjidan diraran. Shine na nufin amma su ne Nafi' da Ibn Amir suna karanta ba da wawan ba, sai ya zama kenan alladina, sai zama alladina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqa. Ya an sa wawan sai zama adafi ne, adafu jumlatin abin da ya kamata. In kuma ba a sa wawan ba sai zama ibtida'i na.
Sabon magana ta kenan. Alladhina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almu'minina wa irsadan liman haraba Allah rasulahu min qabl. To sabon magana mubtada na. Na'am, da haka su ma a musafin su babu wawu. A musafin madani da musafin shami babu wawu. Kamar irin cancan da wanka yi. Qul sari'u la wa qabla kaman jala. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Shi ma nan babu wawu. Gane ko? Suna kuma Ibn Amir da Nafi'u suna Abbas da wawan can, nan suna Abbas da wawan nan. Gane ko? Da aka wa amma bila wawin, wa amma bila wawin ladina. Sai ce wa dhumma fi manassasa ma'a kasrin wa bunyanuhu wila. Sai ce wa dhumma, wa dhumma an yi dhamma, ko wa dhumma ya zama fi'lu amrin na kai dhamma. Yan ka ce dhamma yana ɗaukar ma'ana guda biyu, mai ta yansu. Yan ka ce wa dhamma yana ɗaukar an yi dhamma, kenan mabni lil majhul. Ko kuma wa dhamma ya zama fi'lu amrin na, wa dhamma kai dhamma ga manassasa, fi manassasa, ga kalmar manassasa. Afa man assasa bunyanahu, to sai kai dhamma ga me? Da sai kai dhamma ga hamza. An gane ko? Wa dhamma fi manassasa ma'a kasrin, ta da kasra. Za ka yi dhamma ga hamza, kai kasra ga me? Ga sinu. Sai zama kenan afaman ussisa, afaman ussisa. Shine wa dhamma fi manassasa ma'a kasrin, wa dhamma fi manassasa ma'a kasrin ko? Wa bunyanuhu, sai kuma bunyanuhu, wa bunyanuhu wila, wanda ya biyo bayan assasa din. Afaman assasa, to bunyanu inda a baya ne, shi kuma za shi ne za ka yi mishi. To bunyanuhu wila. Kasara? Dhamma? Dhamma ko saboda mi za dhamma? Amma haka ya ce ba. Cewa ma'a tare da bunyanuhu. A cikin dhamma? Yawa yanda ya faɗe shi. Kama la fadabi saboda mitu. Ya sawa mafasila. A'a. Wa dhamma fi man assasa ma'a kasr. Wa bun ya sawa fasila wa bunyanu. Amma me yake duk ya sawa fasila ai sai. Wa fi ar-raf'i wat tadhkiri wal ghaibi jumlatun ala lafziha atlaqtu man qayyada al-ula. Ƙa'ida ce mai girma mai muhimmanci sosai wannan ƙa'ida. Nan da ya ce wa bunyanuhu, sai ka diba ha gani bunyanuhu mi an kai saɓani, karanta shi da raf'a ko da nasba. Itlaqi in yi itlaqin abu galibi yana itlaqi haka, wa arba wa awwala sihabun, domin ta yin su ai kawai sai da kalma kawai bai faɗa maka miza kai da ita. To in galibi in dai ka diba za ka ga in tsakanin raf'a da nasba ne sai kai raf'a, in tsakanin tafkiri da ta'nifi ne sai kai tafkiri, in tsakanin khitabi da ghaibi ne sai ka karanta bil ghaibi. Da haka nan wa bunyanuhu yana nufin bunyanuhu karanta shi da raf'a. Da haka za su yi dhamma da hamza, wa dhamma fi manassasa ma'a kasrin, tare da kasra ga sin, wa bunyanuhu wila. Da haka bunyanuhu yana nufin karanta shi da raf'a. Gane ku? Warfa bunyanahu, sai zama kenan afaman ussisa na da raf'a bunyanu, sai zama afaman ussisa bunyanu. Gane ku? Afaman ussisa bunyanu sai zama na'ibul fa'il. An gane ku? Sai zama na'ibul fa'il. Idza hadafta fil kalami fa'ilan mukhtasiran aw mubhiman aw jahila fa awjib at-ta'khir lil maf'ul bih wan nasb aw rafa haythu naba anhu fantabih. فأول الفعل المضمون وكسر ما قبيل آخر المضي ختم وما قبيل آخر المضارع يجب فتحه بلا منازع. Da haka sai zama afaman ussisa bunyanuhu, bunyanu sai na fa'il, tunda wancan kalmar fi'ilin an gina shi lil maf'ul. Wanda ba shi, wanda ba su yau ake karanta haka to Nafi'u da Ibn Amir, yau Nafi'u da Ibn Amir duk suke qira'at, suke cire wawan. Wa amma bila wawal ladina, sa'annan wa dhamma fi manassasa ma'a kasr wa bunyanuhu wila, duk suke qira'at. Da haka wanda ba su ba sai su karanta shi kuma afaman assasa bunya, to ya an kai aka gane bunyanahu ضد الرفع. Yawa wa haythu aqulu ad-damm wa raf'u sakitan fa ghayru mubtilatu wan nasb. Masha Allah. Da haka sai zama su kuma za su yi fatha ga hamza shine ضد wa dhamma. ضد الضم shine fatha wa dhamma fi man assasa ma'a kasrin. ضد الكسر shi kuma shine fatha. Sai da afaman assasa bunyanahu shi kuma sai zama maf'ul bihi shi kuma. Afaman assasa bunyanahu, assasa bunyanahu sai zama maf'ul bihi. Wa dhamma fi man assasa ma'a kasrin wa bunyanuhu jalasati wa jurfan bi dhammi wa jurfin sukunu dhammi fi safi kabili. Wurin amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. To shi ne cewa wa jurfin sukunu dhammi, sukun ɗin dhamma, dhamma ce a wurin kenan sai ka mata sukuni. To wasu waki mata sukuni waki yawa fi safi kamilin, kaga fi safwi kamilin yawa. Da haka da Hamza da Shuba da Ibn Amir suke sukun ala shafa jurfin hedin fanhara bihi, kuma dukkanin suna imala ba fi safwi kamilin daban da Hisham. Gane ko? Da haka sai zama jurfin, jurfin hedin, jurfin harin, sai su yi sukuni. Shi wannan takhfifi na su da jurufin da jurfin dukkanin su ma'anarsu ɗaya. Tafiya su da irin su al-qudus da al-quds da khutuwat da khutuwat da uquba da uquba da irin su al-udhunu da udhun, al-udhun da udhun, ga sunan da zaiwa da rusuluna da rusuluna, duk tafiyar su guda ko da dhamma da iskani. Da haka wanda ba su sai su karanta da dhamma, wanda ba fi safi kamilin ba sai ya dhamma, fi safi kamilin su ko sai su karanta bil iskan. Sukunu dhammi fi safi kamilin tuqatta fathu dhammi fi kamilin ala, sai kuma tuqatta la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribata fi qulubihim illa an taqatta'a, illa an taqatta'a, sai zama taqatta'a fathu dhammi, masu fatha ga dhamma kenan dhamma ce a wurin tuqatta, to masu mata fatha su ne yawa fi kamilin ala, kaga fi hamza kamilin ala Hafsan Asim. Da haka da Hamza da Ibn Amir da Hafsan Asim irin wancan na shi wancan shi Shu'ba a can nan kuma Hafsan Asim a can. Wajen fi sukunu dhammi fi saffi kamilin, kaga Shu'ba a can, Hafsu ya can. Tuqatta fatu dhammi fi kamilin ala, nan kuma Hafsu annan shi wa baya da duk wanda ba kawo ba kware kware ko yanzu nan wanda suke a wanda ya kawo su da fata su da dhamma yawa wanda su qata fathu dhammi, yin fatha ga dhamma shine qira'a fi kamilin ala. Da haka da Hamza da Ibn Amir da Hafsa alama suke fata illa an taqatta, wanda ba su sun illa an tuqatta qulubuhum bi raf'i. Ya an karanta taqatta qulubuhum sai zan qulubuhum shami eh illa an taqatta qulubuhum yau shi fa'ili yawa illa an tuqatta shi kuma qulubuhum yau shi kuma sai zama ba fa'atin mabniyun an ga mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Tuqatta fathu dhammi fi kamilin ala yazighu ala faslin yarawna mukhatiban fasha yazighu. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ. لو أنا manta a wani abu can wajen assasa ɗin nan, a wajen afaman assasa ɗin nan ya kamata shi Imam Shatibi ambata cewa wurare na guda biyu, gane ko? Ya kamata ya nuna ya ishara cewa wurare na guda biyu, ba wuri guda ba, tunda guda biyu na. Afaman ussisa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman ussisa bunyanuhu, dan haka guda biyu na, amma ciki bai bayani ba. Akwai wurare kusan guda ko biyu na ko uku inda yayi haka, inda ya kamata ya ishara cewa ya kira su ko da ce ma'an, kamar yadda yake irin su ma'an qadr haddik, ko ya ce kila fi harfai kaza ko fi mawdi'aihi kaza, amma nan bai bayyana ba. Kamar irin su wani dakhilhu nun, irin yadda suratul nisa'i nudkhilhu guda biyu a suratul talaq, amma bai nuna cewa guda biyu na ba.
Sai dai ce wani da khilhu nunu ma'a talaqin wa fawqa ma'a nukaffir nu'adhib ma'ahu fil fathi idh kala. Da shi ma na haka ne. Da haka asasa din guda biyu na ba ɗaya ba na ba ɗaya kawai ba. Dukkanin su guda biyu suna karanta usisa bunyanu usisa bunyanu. Duk da bai ishara zuwa gare shi ba. Da wannan ne. Sai ce yazigu ala faslin wadan min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Shi ma yazigu ala faslin ainu ramzin wan ala faslin. To bi suke da yazigu abi ce ko ta yazigu ala fasl. Yau za su karanta da ma tafkiri a tafkiri qulubna tsakanin tafkiri da ta'alifi ne. Da haka za su karanta da tafkiri. Yawa min ba'da ma kada yazigu qulubu fariq. Wanda ba su za su karanta ba ga. Yawa min ba'da ma kada tazigu sai su karanta bi ta'alif. Saboda mi mun karanta da tafkiri to. Wa fi raf'i wa tadhkiri wal ghaibi jumlatun ala lafziha atlaqtu. Kaga nan shi ma idlaqi yayi. Ya dace ma yazigu ala fasl. Haka dai idlaqi Hamza da Hafsa na Asim suna karantawa bi tadhkiri, sauran su karanta bi ta'nif. Al-qulub jam'i muannath ne ghairu haqiqi. Gane kum ana tafkiri ne ana ta'nifi ne kamar da shafa'atun. Gane ko ala inna fil jasadi mudghah. Gane idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala. Amma a hadisi ka zanga ce wahiya al-qalb. Ta'nisi shi fi ƙarfi, ta'nisi al-qulub ta'nisin shi fi ƙarfi su ga ai tafkiri. Indai qulubuna ay musu ba su damirin mata shi yafi lahum qulubun la yafqahuna biha. Gane ko inda tafkiri na inda ta'anifi ta'anifin su yafi ƙarfi, saboda haka ne zama galibi kowa ta'anifi ya kai banda Hafsu da Hamza. Masha Allah. Yazigu ala fasl da haka yawa yarawna mukhatabun sai ce yarawna mukhatabun fasha wanda ke karanta yarawna awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Wanda ke karanta da khitabi sai zama awala tarawna ko awala tarawna annahum yuftanuna fi kulli amin shine fasha Hamza. Aka Hamza shi karanta awala tarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Wanda ba Hamza ba sai ya karanta madha bil madha bil ghaib sai zama awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin. Idan an karanta da ta'un amma yana ba da ma'anar da mu'minina ake magana. Gane ko awala tarawna shan ba ku gani annahum cewa su munafikai yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Amma yan karanta da ghaiba awala yarawna da su munafikan aka awala yarawna shin ba su gani su munafikan cewa annahum shi ana yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Da haka yarawna mukhatabun fasha wa ma'i fiha biya aini hummila ko hummila na ko jamala hummila na. Akwai wanda adda jamala, amma kuma hummila shi yafi hummila sama na kai ko yau yahi kai kuma jamala duk jamala ya sama ko akwai wani shadi shi ma jamala sa jamala ko kuma sa jamala da yawa amma dai hummila kamar yahi. Dan haka wa ma'i fiha a cikin ta ita surat Tauba akwai ma'i biya aini ya atal idafa guda biyu a cikin ta suna ko ma'i wa ma'i fiha biya aini hummila shine fa idza ja'aka Allah ila da'ifatin minhu fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Ma'ina guda biyu amma kuma ta yi suwa ɗaya ba. Gane ku shi na farko ma'iya abadan wa ke fatan ma'iya abadan ahlu sama ahlu sama ɗai ahlu sama ɗai shi ya kawo shi ma ya yi tasrihi ne can ƙarshe da wadda ke fata ma'iya da ka'ida ahlu sama su za su yi fata amma sun samu ƙari ai akwai wanda ya musu muwafaka. Akhi ma inni haqquhu layti ba shi ba shi ba bai tare shi ba iskani yake gaba ɗaya iskani yake ma'i abadan walan tuqatilu ma'i adu duk iskani yake wa ke fata Ibn Amir fataha yake kware kazalik siwa dama abin da ƙarin da an ka samu da Ibn Amir da Hafsa na Asim. Hafsa na Asim shi yana fatan ma'iyya abadan shi mai wanda abba da Hamza Yana ce arhadi sama molan wa mali sama liwan la'alli sama kufan ma'i, shine wannan ma'i ne wanga dama guda biyu na ma'i nafar al'ula imadun. Kaga nafar kana da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir, al'ula kana da Nafi'u, imadun kana da Hafsu. Da ƙarin da an ka samu ahlu samana sai zama Hafsa na Asim da Ibn Amir sun yi musu muwafaqa wajen fata, amma ka'ida ahlu sama ɗaya ke fata. Da haka da ahlu sama da Ibn Amir da Hafsa na Asim suke fata ga ma'iya abadan na farko wannan kenan. To shi ma'i aduwa ke fata, shi ma ya kawo shi yawwa Hafsu ɗaya ke fata gare shi, Hafsu ɗaya ke fata. Yana cewa shi ma ya kawo su, ya kawo su guda takwas na Hafsu ɗaya kai ma'iyya sabara, ma'iyya sabara, ma'iyya sabara. Haka ma hada dhikru man ma'i wa dhikru fa arsilhu ma'i yarid an yusaddu, duk na Hafsu ɗaya na. Da kuma sai na zuwancin guda takwas na. Me yake cewa? Wali na'jatun ma kana lithnain ma'i thamanin ula. Yawa, to wanga yana cikin ma'i thamanin, amma shi wadda thani kaga shi warshu ma'ahu gane ko fa ajiyu ma'iyya min almu'minin, shi ma'iyya min almu'minin ma'ahu warshu na surat na biyu din suratu shu'ara. Akwai ma'i inna rabbi inna ma'iyya rabbi sayahdi, shi Hafsu yake mishi fata kuma, amma shi wancan ma'iyya min almu'minin shi ne Hafsu asu. Masha Allah. Sai kuma sati sama ta suratu Yunus ko insha Allah. Alhamdulillah.